من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki Wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna. Menene sunan wannan anguwar? A wannan anguwa ta anguwar Dosa, masallacin Juma'a na SMC, a kuma cikin wannan birni na Kaduna. Ba don komai ba sai ziyara ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci da muka kawo wannan masallaci. Ina addu'a abinda za mu karanta Allah ya sa masa albarka. Kuma gaskiya mutanen anguwar Dosa kun burge ni sosai. Yadda na shigo na ga ɗimbin mata a zaune a wannan masallaci, amma kowace ta zauna ta natsu. So ina addu'a Allah ya ƙara muku natsuwa. Wannan yana nuna ana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Maluma da suke ta karantar da ku suna ba ku tarbiyya, da sauran maluma da suke karantar da mu, ina addu'a duka Allah ya saka musu da alkhairi. Malamai sun ce a duniya ba mata masu daraja kamar matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa malamai suka ce matan Annabi sun fi kowace mata daraja? Farko dai zaɓen su da Allah ya yi ya sa su ne matan Annabi. Shi Annabi komai sai Allah ya zaɓa mashi. Allah ya zaɓe shi, Allah ya zaɓa masa mata, ya zaɓa masa ‘ya'ya, ya zaɓa masa sahabbai, abokanai, ya zaɓa masa almajirai. Komai da Allah ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙaunar da annabi Allah yake wa annabin Allah, sai da ya zaɓi mafifici. Malamai suka ce da akwai matan da suka fi matan Annabi, to da Allah ya canja matan annabin ya bashi waɗancan mata da suka fi alkhairi. Amma da yake ba matan da suka fi su, an canja masa? Ba canja masa ba, su aka bari. Ƙur'anin ma haka ya faɗa, ya ce asa rabbuhu in ɗallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Yawa. Allah maɗaukin sarki ce asa rabbuhu, ubangijinsa ya kusa, ana fata, in tsallaka kunna, idan annabi ya sake ku, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, Allah ya canja masa matan da suka fi ku alkhairi. Malamai suka ce a nan ana jan hankalin matan cewa idan annabi ya sake su, to Allah zai kawo matan da suka fi su alkhairi ya ba annabi. To amma annabin ya sake su? Bai sake su ba. An canja wa annabin da wasu matan? Ba canja ba. Malamai suka ce to wannan dalili ne da yake nuna babu waɗanda suka fi su alherin. Da akwai waɗanda suka fi su alherin, da Allah ya ba annabi dama ya sake su, Allah kuma ya canja masa da suwa? Da waɗanda suka fi su alkhairi. Amma da yake babu waɗanda suka fi su alheri, shi yasa Allah ya bar su suka zama su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, kuma su ne matansa a aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. To amma wasu ne matan masu alkhairi waɗanda Allah maɗaukin sarki har yayi barazanar zai canja wa annabi da irinsu? Sai malamai suka ce Allah ya ambace su siffofi masu tsada da ana so matan masu imani ku siffantu da wayannan siffofi. Matar da ta siffantu da wayannan siffofi ta zama mata mai alkhairi, mijinta kuma ya yi murna, Allah ya bashi mata mai alkhairi duniya da lahira. Idan yakki ce, ki yi murna, Allah ya baki ya mai albarka.
Wacce kina kabari za ta yi addu'a Allah ya gafarta miki. Sai Allah ya ce muslimatin. Ƙa'ida ta farko, matan su zama me? Muslimatin, su zama musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah, masu miƙa wuya zuwa ga Allah, wayanda suka yi wa Allah saranda. Abin da suke jira, me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari, sun miƙa wuya wa Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce ba za ki zama mata ta ƙwarai ba sai idan kin miƙa wa Allah wuya. Da an ce Allah ya ce, ƙala Allah ta'ala, ki ce total submission and total surrender. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an gama. An yi me? An gama. Amma za a ja miki aya, a ja miki hadisi. Akwai matar da mijin ya fara mata wa'azi, ta kalle shi, ta ce, ta jawo kujera, ta ce ga kujera ka zauna ka ci gaba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yanzu wannan ta yi niyyar gyarawa? Ta karɓi wa'azin? Ba ta karɓi wa'azin ba. Akwai wanda ya jawo matar aya zai fassara, ta ce dakata an fassara maka. Ta fassara masa ayar kamar yadda Ibnu Kasir ya fassara. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, sai kuma me? Allah ka gafarta mana. Abinda ake buƙata, da an ce Allah ya ce an gama, da an ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa an gama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa kiran Julaibib. Ya kirawa Julaibib. Julaibib wani talaka ne cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi in ka kalle shi ba irin wayanda suke burge mata ba ne. In ka kalle shi dai gashi nan dai haka Allah ya halice shi, gashi kuma talaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Julaibib, ya ce Julaibib, ka yi aure? Ya ce aure ya Rasulallah, wa zai bani shi? Me yasa? Ya ce ba ka ganin yadda nake, wace yarinya za ta ce tana sona, kuma gani talaka, wa zai bani ishi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka damu, ni da kaina zan nemo maka aure. Annabi da kansa zai je nemo wa aure, ya je nemo Julaibib aure. Da manzan Allah ya tashi sai da ya dubi wani gida inda uban mai arziki ne, mai ɗaukaka da daraja, suna da 'ya a gidan kyakkyawa, 'yar mai kuɗi, sai wane da wane ke neman auren yarinyar. Annabi sai ya tafi gidan ya ce yarinyar zai nema wa Julaibib. Ya yi sallama, a mahaifin ya fito bayan sun gaisa. Mai ke tafi da kai ya Rasulallah? Ya ce ‘yarku na zo na nema wa Julaibib aurenta. Suka ce Julaibib kuma? Saboda yarinya ba su ma yi kama ba, ba irin wacce irin Julaibib za a tinkara a ce a aure ta ba ne. Annabi ya ce ƙwarai, Julaibib nake so in aura wa ita. Ya ce to ya Rasulallah, ka bani dama ne shawara da mahaifiyarta. Manzan Allah ce to in kun gama shawara ka sanar da ni abin da kuka zartar. Sai shiga cikin gida, uwar tana ganin shi jikinsa yayi sanyi. Lafiya, ba annabi ne ya zo ba? Annabi ne ya zo. Me ke tafe da shi mai gida? Wai yarinyar nan ce annabi yake so a ba Julaibib aurenta. Uwar ta ce Julaibib? Ta ce ta wannan ba zai yi ba. Yanzu annabi ya rasa mijin da zai kawo yar mu sai Julaibib. Bai yi la'akari da manya-manyan mutane da ke neman ta ba. Ashe yarinya tana cikin ɗaki tana jin su. Kun san me yarinya ta yi? Firit sai ga yarinya ta fito. Tana fitowa ta kalli iyayen ta ce yanzu annabi zai zo nema wa Julaibib auren yarku har ku zo ku koma gefe kuna tattaunawa, wai ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba? Annabi da kansa ya zo ya magana auren yarku har ku zo ana wani kuskus ana tattaunawa.
Uwar ta ce, ke saurara yarinya, ana nema miki sauƙi, kina nema kanki wahala. Kina son shi ne? Ta ce, me ya kawo magana ina son shi ko ban son shi? Ai ina son shi bata taso ba, ban son shi bata taso ba. Annabi ya ce shi zan aura, to shi zan aura, ko ina ƙaunar shi ko ban ƙaunar shi. An riga an gama, annabi bai yin magana a ɗaga ta. Ta ce, kun manta da abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Ya ce, wa ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce, wa ma kana lil mu'minin, bai dacewa ko kaɗan ga mai imani, wala mu'minatin, ko mace wacce take da imani, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka hukunta wani lamari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su zama suna neman zaɓi cikin lamarinsu. Da Allah da manzo sun faɗi magana, an gama ko ba a gama ba? Nan take waɗannan iyaye suka dawo cikin taitayinsu, suka ce, yarinya, Allah ya miki albarka, kin ceci imaninmu. Uban ya kama hanya yana gudu, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har gida. Yana isa, annabi ya ce, me kuka shawarta? Ya ce, ya Rasulallah, iza raditahu faqad radinahu. In dai kai ka yarda da shi, ya manzan Allah, mu ma mun yarda mun bashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na amince da Julaibib. Ƙarshe aka ɗaura musu aure. Kusa abin da zai baku mamaki, an gama ɗaura aure, kamin amarya ta tashi ta tare, ga kuma runduna annabi ya tayar za ta tafi yaƙi. Da Julaibib aka tafi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an yi jihadi an gama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je ku duba cikin musulmai mutum nawa suka samu shahada, dawa dawa muka rasa. Sai aka zagaya, aka zo ana, ya Rasulallah, mun rasa wani, Allah ya ji kanshi, mun rasa wani. Su kenan, su kenan. Annabi ce, ku je ku ƙara dubawa. Aka ƙara duddubawa, wa muka rasa? Su kenan ya Rasulallah. Allah sarki Julaibib, shi ba kowa ba ne, ba ma wanda ya tuno da shi. Sai manzon Allah ya ce, to ni akwai wanda na rasa, na rasa masoyi na Julaibib. Ku je ku zagaya ku gano min inda gawarsa take. Da aka je ana zagayawa, sai ga gawar Julaibib, gawa guda bakwai kewaye da shi, sai da ya kashe su kamin su kashe shi. Aka zo aka nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya zo ya duba ya gani, ya fashe da kuka, ya ce, ya kai Julaibib, ka yi jaruntaka, ka kashe guda bakwai kamin su kashe ka. Manzan Allah ya ce a tona kabarin da za a binne Julaibib. Za a ɗauko gawar, annabi ya ce, ni zan ɗauki gawar da kaina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rungumo gawar Julaibib. Babu wani abu tsakanin fatar jikin Julaibib da fatar hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kawo shi ya sanya shi cikin kabari. Na'am, yarinyar dama ba ta son auren shi, ta yi wa annabi biyayya. Gashi yanzu ya samu shahada, tana da buƙatar sai za ta zauna da shi? Ba ta da buƙatar sai ta zauna da shi. Allah bai ba ta ikon zama da shi ba, amma kuma ta yi wa annabi biyayya, ta shiga cikin waɗanda suka miƙa wuya ga Allah maɗaukin sarki da manzansa, ta shiga tarihi. Shi yasa ake son mace ta zama mai miƙa wuya ga Allah, shine muslimat. Allah ka sa matanmu da yayanmu su zama muslimat. Malamai suka ce miƙa wuyan nan, bayan ta miƙa wa Allah da manzo wuya, kuma ya zama ta miƙa wa miji wuya. Bahaushe ce durƙusa wa wada ba gajiyawa ba ne. Karki rena mai gida saboda kina da PhD yana da diploma, ko keke da kuɗi, kuɗin cefa ne sai kin cika ta. Yana faruwa ko bai faruwa? Ita take dan biyan kuɗin makaranta da dan wutar lantarki, tana da shi, mijin bai da shi. Iya magana ta ce, kai da Allah saurara, yanzu kai mazaje suna magana har kai saka daga kai, gidan nan ba dan ni ba da yanzu ya ma watse. Ran da aka kawo bil lantarki, ba dan ni ba da an yanke. Allah tausayin ka na ji, ba da haka ba sai in kibiya sauran su cije ka. To menene an rinka yi wa mai gida gori da A shi ne mijinki, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Idan ya yarda da ke, alama ne na Allah ya yarda da ke. Idan bai yarda da ke ba, alama ne na Allah bai yarda da ke ba. Allah ka ba matanmu ikon biyayya ga mazajensu. Sai Allah ya ce mu'minat, bayan kasancewarsu muslimat, sannan me? Mu'minat, masu imani, mu'minai, ba masu zuwa gidan boka ba. Ran nan wai makarantar islamiyya, wai an tashi makarantar islamiyya ta mata, matan aure, wai ana shara sai aka tsinci wata kwandagegiyar laya, ko hanci ba ta da shi. Da Allah, wa ya kawo layar? Daga sama ta faɗo ko cikin ɗaliban ne? Cikin ɗaliban ne. Allah ka raba matanmu da zuwa gidan boka. Kuma mata suna nan 'yan koren boka ne a cikin ku, ba ku sani ba. Yanzu fa da an ce mai gida zai ƙara mata, to kasuwar boka ta buɗe. Sai a je a samu uwar gida ce, ke baki san halin 'yan matan nan na zamani ba, billahi lazi kina kan 'ya'yanki za ta zo ta tada ke, in ma za ki tashi tsaye ki tashi tsaye. Menene ma'anar ta tashi tsaye? In ka ji mace an ce ta tashi tsaye, ta yi me? Tana zaune ta miƙe? Tarin taimake ka. Wai Allah ne ce ta je gidan boka? A ina Allah ya faɗa? Mu'minat, masu imani, masu aƙida. Wallahi in ba haka ba sai kana da mata biyu ko uku, kai ka gane sunna, ba su gane sunna ba. Ƙarƙashin gadonka laya, cikin fulo laya, cikin kitsonta laya, inda kake alwala an binne laya, inda kake wanka an binne laya, ta kunna ma turaren wuta, kai kaga hayaki yana tashi, baka san akwai bala'in da boka ya bayar aka barbada ba. Cikin wannan hayakin akwai wasu ifritun minal jinni haka a ciki. Kai kuma kana ƙoƙari ne da ita ɗakin nan kullun turaren wuta, kai da shi aka murkushe ka. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu. Ba ki zama mata ta ƙwarai sai kin zama mumina. Shine muslimatin mu'minatin. Sai Allah ya ce me? Qanitatin, masu ɗa, masu biyayya. Alqanut ai dawamu ta'a.
Abin da ake cewa kanuti shine dawwama cikin da'a da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Kenan ana so ki zama mai ƙoƙarin ibada a cikin gida. Azumin nafila, sai dai ka'ida mace in za ta yi azumin nafila sai ta nemi izinin mai gida, matuƙar yana gari. Mai gida, gobe Litinin ina so zan tashi da azumin nafila. Ya ce ai kin kyauta, amma ni kin san gobe zan je kasuwar ƙauye, ba zan iya azumi ba. Ke ki mana azumi, ni kuma zan dan sayo miki kaza a farfesu ki buɗe baki. Ke kin samu lada azumi, ni na samu lada ciyar da mai azumi. Wannan kamfanin yayi kyau ko bai kyau ba? Sai an nemi izinin mai gida. A lokacin ne zaki azumin nafila, ki yi addu'a wa 'ya'yanki, ki yi addu'a wa mai gida, ki yi addu'a wa iyayenki, ki mana addu'a, ki wa Najeriya addu'a, ki wa shugaban ƙasar mu addu'a. Ki rinka samun lokaci kina tashi da daddare kina yin me? Kina yin ibada, kuma ki zama mai kankan da kai ga Allah maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wannan kaɗai bai wadatar ba, ba ki zama mai cikakken kanuti sai idan kin zama kuma wato mai cikakkiyar ɗa'a ga mijinki. In ba ki zama mai cikakkiyar ɗa'a ga mijinki ba, har yanzu kanuti bai samu ba. Saboda Alƙur'ani mai girma da ya zo maganar su wane ne mata na ƙwarai, sai Allah maɗaukin sarki ce fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Why?
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce fasalihatu, nagartattun mata, mata na ƙwarai, to qanitatun ai mudi'atun, su ne masu biyayya ga mazaje. Kenan duk matar da ba ta yi wa mijinta biyayya, ko tana kwana sallah tana yi ne azumi, bata zama mace ta ƙwarai ba a wajen Allah. Kai, miji babban mutum ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa law kanat bihi quruhan, da a ce mijinki Allah zai jarrabe shi da wasu irin ƙuraje masu tara ruwa da surkamaki suna fashewa, ruwan kurji da jini da surkamaki yana fita, ke kuma saboda tsabar biyayya da ƙaunar miji, law lahasathu, ki zo ki sa harshenki ba tsumma ba, ki tanda wa'annan ƙurajen gaba ɗayansu. Manzo Allah ya ce ma addat haqqahu, bata gama ba da haƙƙin miji ba. Babban magana. Ba fa ta goge da tsumma ba, ta sa harshen ta ta tanɗe saboda biyayya da ƙauna ga mai gida. Annabi ya ce ma addat haqqahu, ta dai ƙoƙari Allah ya bata aljanna, amma bata gama ba miji haƙƙinsa ba. To ya kuke tsammani da wacce bata ɗauki mijin bakin komi ba? Ha? Mai yi wa miji kallon hadarin kaza, wata hadda murguɗa baki, kaga an murguɗa bakin nan sai ka ce babu kashi a ciki, yayi wani gaba yayi baya, ya kalli sama ya kalli ƙasa. Allah ya sa wajen murguɗawa ya makale ya kidawa ya yake. Ya Allah, duk mai murguɗawa miji baki, Allah ka sa in ta murguɗa ya murguɗe. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wata kuma ta iya gaya wa miji bakan magana da karin magana. Kun san mata sun fi kowa iya karin magana. In ta kalle shi ta yanka masa wani karin magana sai ya shekara 3 bai yi. Akwai wanda ya ce mata ta masa menene, ta masa menene, aka wani hararsa, aka yi tsaki, aka murguɗa baki, aka ce kai kuma asuwa kare da gudun layya. Yanzu Allah wannan mata kace ba sai ka shekara 3 baka manta ba. Fasalihatu qanitatu, mubtada ne da kabaru mubtada. Idan kina so ki zama saliha, ba za ki zama saliha ba sai kin zama qanita. Wace ce qanita? Ai muti'atul li azwajihinna, Masu biyayya zuwa ga wa? Zuwa ga mazajensu. Wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, Allah ya ba ku ikon sauke shi. Sannan Allah ya ce ba nan ta tsaya ba, ƙanita hafizatul lil gaibi, masu kiyayewa ga gaibi, bima hafizallah, da abin da Allah ya kiyaye. Menene kiyayewa ga gaibi? Malamai suka ce abu uku. Abu nawa? Abu uku. Abu na farko, matar da ta zama cikin hafizatul lil gaibi bima hafizallah shine takan kiyaye kanta idan mijin bai nan. Takan kiyaye kanta idan mijin bai nan. Ba za ta barbada saboda miji baya nan ba, a tana kiyaye kanta, tana kame kanta. Kun san babban bala'in da ke damun al'umma mu yanzu? Babu kaman zinar matan aure. Yanzu matan aure da dama saboda neman duniyar bala'i sun lalace. Mata aure ce wai tana da friend a waje. Kai miji kana zaune ma baka sani ba, kuna hira, ita kuma tana chatting da shi a Facebook ko tana chatting da shi a WhatsApp. Kai baka san me yake faruwa ba. Sai dai ga ta fashe da dariya, ka ce lafiya, ta ce ba komi. Kai, wannan akwai mai cin amana. In kwalliya ta yi sai ta tura mashi, bari ka ga wankan da na yau, kikir kikir kikir, sai ta tura. Ta ɗauko handset kit ta ɗauka. Shi kuma fasiki yana duba girgiza kai, wannan wankan naki kin yi kyau kamar in lashe ki. Allah ya sa ka lashe wuta. Babban bala'in da ke faruwa kenan. Na faɗa muku wani abu da ya faru a Kano. Ta tambaye mijin za ta je anguwa, ashe wajen farkanta za ta ci. Sai appointment. Ya ganta ta sa hijabi, ta riƙe jaka da daddare, bai san can ƙasa ta ɗame ba ne. Ta sa wani English waist ne a ƙasa, ta ɗame ɗam ɗam ɗam, amma aka ɗora ƙaton hijabi zai gane? Amma ga jaka ta rataya. Dama mata kun gane riƙe wata ƙatuwar jaka in za a je anguwa. Da jakar ƙanana ake riƙewa, amma yanzu ka ga mace ta riƙe ƙatuwar jaka a ta satar ƙuliƙulin hajiya a gidan biki. Tana fita waje ta cire wannan hijabin, ta cusa shi cikin jaka, ta jazib. Ya ɗauke ta suka je hotel. Ana gama zinar ta mutu. Ana gamawa ta mutu. Hankalinsa ya tashi. Yana da aboki DPO ne na 'yan sanda, ya buga mar waya. Ya zo, lafiya? Ya ce bai sani ba. Aka kira likita. Shi ɗin karan kansa likita ne, shi mutumin, shi farkan nata doctor ne. Ya ce kamin su kwanta ta fesa wani turare, turaren yana da ƙarfi, yana tsammanin ko tana da asma ne ta samu attack. Aka ɗau ta aka fara lalubawa da uwarta da ubanta da mijinta. Mijin saboda baƙin ciki ko sallar jana'iza ta bai ba. Kuna jin ya shiga sallar jana'iza ma cewa zai Allah ya gafarta mata? Ai ko ya shiga, tunda a ɓoye ake sallar jana'iza, ai za ta ji muguwar addu'a a ranar. In ba sa ba cewa za Allah tana isowa jahannama kai tsaye. Wani da cin amana ne wannan. Yanzu babban bala'in da mata ke fama da shi kenan. Wai menene yana sa mata 150,000 a akawun? Kina ga 150,000 ya kai kima ki da darajar ki? In kasuwa za a kai ki a saida, nawa za a saida? Nawa? To shine hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Abu na biyu, idan mai gida bai nan za ta kula da dukiyar mai gida, ba za ta bari a almubazzaranci da dukiyar ba, ita ma ba za ta yi almubazzaranci da dukiyar mai gida ba. Bayan ta kame kanta, sannan kuma ta lura da dukiyar wa? Dukiyar mai gida, shine hafizatul lil gaibi. Abu na uku kuma, ba za ta bar wanda mai gidan bai amince bai shigo cikin gidansa. Matar da ta haɗa wayannan siffofi guda uku shine hafizatul lil gaibi bima hafizallah. Sai Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, mata da kuke jin tsoron nushuzin su. Nushuzi shine yi wa mai gida tawaye, ta rikita wa mai gida lissafi, ai ta bala'i da ita a cikin gida. Allah ya ce faizuhunna, ku musu wa'azi.
Ha? Sai a zauna da ita a mata me? Wa'azi. In akwai ayar da ka haddace, jawo. In akwai hadisin da ka iya, jawo. In babu, ka ce malamai sun ce. Ka dai fafata ko baka fafata ba? Idan mai imani ce, sai wa'azin ya ratsa zuciyarta, sai ta gyara. Idan kuma shaidan ya mata fitsari a ka, wa'azin ba zai shiga ba. Sai a wuce mataki na gaba, wahjuruhunna fil madaji. Ku kaurace musu a wajen kwanciya. Ya za ku kaurace musu a wajen kwanciya? Ba ɗakin za ku bari ba. Idan kuna kwance kan gado, sai ka juya mata baya. In ma ka fasata sosai, sauko daga kan gadon ka dawo ƙasa. Idan kuma wuyanka ya ciwo kamin gari ya waye, kai kai me? Kai ka jiyo. Idan tana ƙaunar ka, ta ga yadda da ba abin da kake son kallo kamar ta, ba abin da yake so ka zo kusa da shi kamar ta, yau ga ko kallon ta baka so ka yi, sai ta ce gaskiya ban kyauta ba, bawan Allah nan dai na san yana so na, ɓacin rai ne, bari in je in lallashe shi. Sai ta je ta yi me? Ta lallashe ka, sai a gyara. Amma matsiyaciya ce wai ka daina mata magana, ta ce to Allah ya iza ƙeya annabi ya jago shi. Daga nan har ƙasa ta naɗe kar a ƙara magana. Kai, akwai ya wuta a wurin nan. Mai gidan da zaki ce daga yau kar a ƙara magana? Mijin wanda in yana fushi da ke, Allah na fushi da ke. Wanda in ya fusata, mala'ikun Allah ke taya shi sul'ane ki. Amma kina ga ba matsala, Allah ya raka taki gona. To menene? Wai ai zai iya gama da kansa, zai huce dawo. Ina nan da kanshi zai dawo da kanshi. Kai, wannan maƙiyar Allah da manzo ce. Allah ka tsare matanmu daga wannan bala'i. In Allah ya da matan Ahlus sunna ba za ku yi haka ba. Ko za ku yi? Duk wacce ba za ta yi ba ta ce Allahu akbar. Na ce in Allah ya da za a samu gyara. Matan Ahlus sunna ba za ku yi wannan ba da yardar Allah. To idan an yi wannan din ma bai gyaru ba, eh? Idan waye ya ce mijin ya fusata ya juya baya, to sai ta sauko ta ƙyale shi. Sai ta je ta sha wanka, ta sha make up, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jagira, ga hawayen masoyi, ga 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 ga. Ta fesa turare, ta yi shiga mai jan hankali. Ba za ta bar magana ba, sai ta dawo dan bayansa ta kwanta ta rabu da shi. To ba zai iya bacci ba. Shi kadai zai ga yana ta mutsu mutsu, yana ta juye juye. Allah shi da kansa zai juyo ya ce ta asubi, ki ce na'am. Kullum ana cewa ina da saurin fushi, amma ke kin sani ban fushi sai ina da gaskiya. Ta ce a ƙwarai da gaske mai gida takobin daga, ai kai ke da gaskiya. Kuma ba abin adalci, domin idan ina da saurin hushin ma, to ai ina da saurin hucewa. Ya huce ko bai huce ba? Me ake buƙata? Gida ya zauna lafiya. Gida yi me? Gida ya zauna lafiya. Allah ka zauna da gidajenmu lafiya. To amma aka samu wata munafuka, Allah da manzo wannan ma bai gyara ta. To a nan Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. Ku yi me? Amma ba dukan da ake wa bawa ba, darban gaira mubarrahin, dukan da ba zai fasa mata jiki ba, ba zai kumbura mata nama ba, ba zai karya mata kashi ba, ba zai raunana ta ba, ba dukan morewa da hucewa ba, dukan tarbiyya, irin dukan da uwa ke wa ɗanta. Kin san uwa ce tana dukan ɗan yana kuka, ita ma tana kuka saboda san shi da take yi. Yana faruwa ko baya faruwa? Ko sai ta gama dukansa ta koma ɗaki ta kuka. To irin dukan da ake yi wa mace kenan. Kana dukanta tana kuka, kai ma kana ɗan hawaye saboda kana santa. Za ka yi mata dukan mugunta? Ba wai ka dunkula hannu ka bata one blow seven die ba. In ayi magana ka ce Allah ne ya ce wadribuhunna. Ba abin da Allah ya faɗa ba kenan. Akwai wanda har bulala yake da shi ta dukan matar shi. Wai akwai wanda yanzu zai falle ta da mari ma sai ya yi bismillah, wai saboda ya gane sunna. Sai ya ce bismillah Allahu akbar. Sai ka ce zai jefi shedan. Muslimatin muminatin qanitatin, sannan ta'ibatin, masu yawan tuba. Wace irin tuba? Tuba guda biyu. Tuba zuwa ga Allah in ta yi wa Allah laifi. Malamai suka ce da tuba ga mai gida in ta ɓata wa mai gida rai.
Akwai matan da mutakabbirai ne, wata mutakabbiratun jabbara. Akwai wacce take jin wai ita in ta ɓata wa mai gida rai, ransa ya ɓaci, ta fi ƙarfin ta bashi haƙuri, ta fi ƙarfin ta tuba mashi. Shi waye? Ka Allah sa a yi magana. Wannan mata ta shiga bala'i. Duk girmanki, duk matsayinki, idan kika ga ran mijinki ya ɓaci, ya fusata, sunkuyo da kanki, lallashe shi, baki haƙuri. Mai gida, ka yi haƙuri, gaskiya ba mu kyautawa a cikin gidan nan. Yadda kake da ƙoƙari da haƙuri, yau har mun fusatar da kai. Mai gida, da Allah ka yafe min, in Allah ya da ba za ka ƙara ganin wannan a gidanka ba. Zai ji sanyi a ransa ko ba zai ji sanyi a ransa ba? Akwai wani sirrin da mata ba ku gano ba. Su gaba ɗaya, ko ya kai Fir'auna, abu biyu ke karyar da zuciyar mai gida duk yadda ya hau ya sauko: murya mai daɗi ta lallashi. Abu na biyu, hawaye. Duk yadda nan sai ɓaci, ko ɗan kukan ƙarya ne, ɗan matso hawayen ya ɗan faɗo. To wallahi yana ganin wannan hawayen jikinsa sai ya sanyi gaba ɗaya. Sai ce, kai, wai ni kan ko ɗan wuta ne kan wannan baiwar Allah dai a ce. Wallahi sai je ya yi haƙuri duk yadda ya fusata, duk yadda ya mai. Wannan wani sinadari ne. Yayin da hawaye zai ɗigo daga zuciyar, daga idanun mata, ta ɓata wa mai gida rai, tana so ya yafe mata, wannan hawaye in ya tashi ɗigowa za ki ga kaman ƙasa ya faɗi. Ba ƙasa yake ɗiga ba, yana ɗiga ne a zuciyar mai gida. A ina yake ɗiga? Wannan ɗigon hawayen guda ɗaya ya fi a kawo tanki guda ta fire service a ce a kashe wuta da ita. Wannan ruwan da za a fesa, tasirinsa bai kai wannan ɗigon hawayen guda ɗaya a zuciyar mai gida yayin da zuciyar mai gida ta kama da wuta ba. Da wannan hawayen ake kashe wutar. Ba shi haƙuri, mai gida yi haƙuri. To amma idan kika ɗauki kanki kin fi ƙarfin ba mai gida haƙuri, to wallahi in ba sa ya kai ba, wataran sai an sake ki, wataran auren ki sai ya mutu. An rinka sako ki kenan, auren ki ya rinka mutuwa kenan kaman ƙwallon tarki dan China. Malam Bahaushe yayi wata magana, sai ka ce a hadisi ya gani. Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa mijin aure. In dai mace za ta iya sunkuyo da kanta ta ce, mai gida, na tuba, ka yafe mun, to wannan mata ba ta rasa miji har abada. Ba ta rasa miji me? Ko da kina cewa kina ba shi haƙuri, yana ta bala'i, kina, mai gida, kai haƙuri, to ban gane in yi haƙuri ba, kullum a bata mun rai a ce in yi haƙuri, to ni ban gane ba. Zuciyarsa sai ta sassauto, sai dai idan sakarai Allah ya haɗa ki da shi. Kun san masu gidan ma akwai sakarkaru, akwai sakarai da bai san daraja da kimar mace ba. Tana cewa mai gida kai haƙuri, na ban gane ba, satin da ya wuce ma irin wannan iya shegen aka mu a cikin gidan nan, amma dai ne haƙuri. Wai yanzu yana lissafa mata duk laifin da ta masa tun da ya auro ta, wai yau sai ya ƙirga mata. Yana so a zauna lafiya? Bara da damuna ba zan manta ba, ranar ayi ruwa an ɗauke a gidan nan aka yi kaza kaza kaza. Shekarar da aka haifi yaron nan, yaron har ya fara zuwa firamare, wai yana karanto laifin da aka yi shekarar da aka haife shi. Sauna kira mani sha sha sha. In kaga sakarai ku to wannan shine sakarai da in an gan shi a taho tare. Shine ta'ibatin. Ta Allah ya ce abidatin, masu ƙoƙarin ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yunkurin zai sake Hafsa. Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya wa annabi kar ya kuskure ya sake ta. Fa innaha sawwama qawwama. Allah da kansa ya ce mai yawan azumin nafila ce, mai yawan sallar dare ce. Irin wannan mata ta fi ƙarfin a sake ta. Shi ne me? Abidatin sa'ihatin, masu ƙoƙarin yin azumi. Allah ka sa mata musu zama masu yin ƙoƙarin azumi na nafila. Sai Allah ya ce wa annabi kuma za a maka mis, a gauraya maka sayyibatin wa abkara, da zawarawa da me? Da 'yan mata. Me yasa aka ce a masa mis zawarawa da 'yan mata? Malamai suka ce bazawara da ranarta, budurwa ma da me? Da ranarta. Me ranar bazawara? Tana da working experience, aurenta ya taba mutuwa. To yanzu zaka mata abu da yawa ta yi haƙuri, don ba ta so a ce auren ya ƙara mutuwa. Watakila gidansu da an bata gaskiya, ta san yanzu za a ce bata da gaskiya. Za ta yi haƙuri ko ba za ta yi haƙuri ba? Sannan tana da working experience, ta sanya ake lura da miji, ta sanya ake girki. Budurwa ko girki bata iya ba, musamman ma 'yan matan nan na yanzu. Wai ta iya dafa indomi da shayi. To wannan ai ko ni ma na iya. In dai indomi ne dai kawai a banka masa wuta, a sa hita, a tafasa shayi ya tafaso. Akwai wanda bai iya wannan ba? In ta iya, ita ba abin da ta iya, sai ka yi haƙuri da ita. Bata iya magana ba, kana iya ku zauna kuna fira, sai ka gama bata labari.
Ta ce ƙarya kake. Kagan baka da hankali sai ka falle ta da bari. Ka ce ni din nake ƙarya, saurara ki ji. Ko babanki Alhaji Dan Asabe bai san mashi ƙarya ba balle ki, sai kai naushi. Shi bai gane budurwa ba ce, bata iya magana ba ne. Mai dama daman ita ce sai ka gama ba da labarin sai ta ce ka ce wallahi tallahi. Sai ce me kike nufi? Kina nufin zan miki ƙarya ne? Bata iya magana ba, abinci bata iya ba. In mata to a sakandare take dafawa ta cinye kayanta ta ce yayi daɗi. Duka gwangwani ɗaya kika dafa na shinkafa, yanzu gidan ku 18 za ku ci abincin. Yayi daidai da wanda kika dafa a sakandare? Kuma ke ce kika dafa kika cinye kika ce yayi daɗi, ke ce ɗalibar kika rubuta jarabawar, ke ce malamar da ta yi makin examiner, kuma kika ba kanki kin ci excellent. A nemo wani daban ya taba tukuna ya ci abincin yayi daɗi kamin a karɓi shaidar. An gane wannan? In ta iya abinci ma watakila ba ta iya rabo ba, sai ka kawo kaza ta ma farfesu ta sama kai da kafafu. Ba ta iya yadda ake rabawa ba, ba ta san ana ba mai gida priority ba. To ita bazawara tana da working experience, shi yasa take da daɗin zama. In kana da yara za ta lura maka da su, ta iya. In mahaifiyarka na nan ta sanya ake zama da uwar miji, ta iya. Wannan fa'ida ce ko ba fa'ida ba ce? To ita ma budurwa da tata fa'idar. Me fa'idar? Ba ta iya komai ba sai wanda ka koya mata. Shi yasa ba cika samun matsala da ita ba. Ka sayo ɗan nama miyan ka na ₦50 ko na ₦100, ita ta ɗauka dama haka ake yi, sai ta karɓa hannu biyu ta taimaka addu'a. Bazawara kuma tsohon mijinta kilo 2 yake kawowa na nama da tozo da hanta da crayfish da mangara mangaran tarwaɗa da dry fish. Sai ka ɗan wace fanan ka ɗan siyo naman miya ₦150, ta ce wannan ce fanan banzan ban saba da shi ba, wazan ba wazan hana, sai ta kulle maka shi a cikin babbar riga. Amma budurwa fa duk abin da ka nuna mata nan za ta koya. Ka same ta fresh, kwamfuta ce ba a mata program ba, kai za ka yi programming ɗinta yadda kake buƙata. Fa'ida ce wannan ko ba fa'ida ba ce? Akwai wani ya tashi yin aure sai auro bazawara. To babansa yana so ya nuna masa muhimmancin auren budurwa. Sai baban ya ce masa to idan ka je za ka kwanta a ɗaki, kar ka kwanta yadda ake kwanciya kan gado. Yo gado ai ga inda ake sa kai, ga inda ake sa me kafa, ko inda ake sa kai nan ake jera fulillika, ko? To in ka zo za ka kwanta ka gitta gadon kanka can, kafafunka nan, fulo na nan wurin da kafa ya kamata ya zama tana nan, kai kuma ka gitta tsakiya. Kawai sai haka ta zo za ta kwanta ta gan shi a gice kan gado, ta ce to fa ashe mahaukaci na wuro ban sani ba. Cikin daren ta gidansu. Sai da ya aure sau uku ana samun wannan matsalar. Na ƙarshe sai ya auro budurwa. Sai uban ya ce yau irin wannan kwance da kake yi irinta. Ta gama 'yan harkokinta ta zo ta samu mai gida ya kwanta ya gitta gado tsakiya. Ta kalle shi ta yi shiru, ta ce ashe dama idan aka yi aure ba inda fulo yake nan ake sa kai ba, gitta gado ake yi. Ta ce Allah ya taimake ni ba ni na fara kwanciya ba, da ya mun dariya. Ya ce bai. An gane wannan? Da ta ɗan sosa ƙeya ta ɗan sai kawai ta kwanta bayan shi. Lahiya kalau. Ba ta san komai ba, duk abin da ya kawai shine daidai. Sai ya gano hikimar, ashe budurwa an ka aure ta zaka same ta fresh, kai zaka koya mata. Sai dai in yan wasan kwaikwayo sun bata ta tun wajen ruwa mai malale. In sun bato ta daga can to an samu matsala ko ba a samu matsala ba? Sai idan Arewa 24 ta bata ta da Farin Wata da Gamji da Tauraruwa, da Zi Aflam, duk makirci da shegantaka da iya shege ta koyo. To ita wannan budurwa budurwa, bazawara bazawara, Allah ya raba ku lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya sanya a cikin mizani. Kun rubuto tambayoyi da yawa wanda ba za su karantu ba. Ga tambayoyin na a hannun Malam Jamilu, malamanku da za su biyo baya sai ku gabatar da tambayoyin zuwa gare su. Amma akwai tambaya guda biyu da ke da munasaba da abin da malam ya faɗa. Akwai buƙatar mu karanta wa malam domin ya ɗan ƙara bayani a kai. Wannan take cewa, malam, assalamu alaikum. Mace za ta iya yi wa miji ado?
Ya ce mace za ta iya yin ado da attachment, wato ƙarin gashi ma mijinta?
Mace mai attachment, gaskiya magana mafi ƙarfi, attachment muna kyamarsa, abun kyama ne. Karki zama wasila da almustausila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wacce ta ƙara gashi da wacce aka ƙara mata. Malamai wasu sun yi magana akan idan abin da aka ƙara ba gashi ba ne, idan abin da aka ƙara ba menene ba, ba gashi ba ne, kaman gashin roba ne aka ƙara domin a yi wa miji kwalliya. Wasu malamai sun yi rangwame, sun ce za a iya yi, amma dai ni ina kyama. Ina me? Ina kyama. Ina fata an fahimci wannan. Kuma kyamar za ta ƙaru idan ba ta yi aure ba. Kawai ta je ta jojjona gashin roba, ta yi wani timtim. A rashin sa'a saurayi mai son gashi ne, ya ɗauka gashi ne, sai ya auro ta. Ran da za ta yi kitso, in an kwakwance shi gaba ɗaya, ya ga kan matsiyaciya da kasan goruba wacce aka gurgure. Ta yaudare shi, ta cuce shi, ko ba ta yaudare shi ba? Saboda haka ala ayi halin ina kyama. Dan gashin da Allah ya baki, gyara kayanki a miki kitso, Allah ya sa masa albarka.
Galibi tambayoyinku addu'o'i ne da buƙatoci daban-daban da kuke bara a wajen malam. Wasu ma suna buƙatar duk sanda zai yi addu'a ya sanya su cikin addu'a. To na isar da saƙonku ga malam. Sannan akwai wata baiwar Allah wacce ta ba da alƙur'anai da nufin ita ma a mata addu'a, da wacce ta ba da kuɗi, da fatan Allah ya taimaka. Ina kyautata tsammanin dai iya abin da za mu iya yi kenan, sai ku yi haƙuri, lokacin sallah ya riga yi. Ga kolatun na Malam Ahmad Suleiman. Galibi wayoyinku idan mun yi la'akari za mu ga in ma baki sa kolatun ɗin ba, can MTN ɗin sai su sanya miki, ko sai an kira ki sai a ji kawai ana shirya kiɗa, kuma a ƙarshen wata a cire miki ₦50. To da wannan gara ki rinka sa addu'o'i, alal aƙalli ko ba komi wanda ya kira ki ya iya cewa amin, sai aka ga Allah ya karɓa. So akwai addu'o'i da Malam Ahmad Suleiman yayi wanda MTN suka yi recording. Idan kina son waɗannan addu'o'in, ga nambobin da zaki